Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari ci gaban lacca mai taken "Wacece mace ta gari" daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Daga nan sashin addinin Musulunci na gidan talabijin da rediyo na Eagle, garkuwa al'umma, ta da nauyin kawo muku. Labaran Isa Sharaɗa ke muku fatan a yi saurare lafiya.
Allah bai musanya mun wanda ta fita ba. Yace na farko dai ta yi imani da ni lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimake ni lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa nata ne, cikin sauran mata na kowa ban haihu da kowa ba. Yake cewa dan haka ba zan taɓa manta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rufe baki na, ban ƙara cewa komai akan Khadija ba, rufe baki na in huta, ba ta sake cewa komai akan ta ba, dan me za a sake faɗa ba kuma nan gaba. To wannan shine abin da ake kira husnul ahad. Kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin husnul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da da suka yi na da ko mai daɗi, ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za ta iya yin wannan abin ba, ko kuma a'a ba ta duniya sauransu. To wannan yana daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci sosai da sosai mutum ya kiyaye shi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah yakan yi ƙoƙarin tarbiyyantar mata akan takawa da tsoron Allah. Mazaje da dama sukan yi sakaci akan haka, wannan kuma shi kawo kangarewar da yawa daga cikin mata, saboda suna zaune a gida ba sa kukan yunwa ko kishirwa, ba sa kukan abin hawa, ba sa kukan kayan alatun duniya, amma suna fama da talauci ta fuskar sanin addini. Ba su san addini ba, ko mazajensu ba su damu su ɗora musu wato addinin ba. Ko dai mu ɗauki salon rayuwa irin ta Turawa tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, ko kuma salon rayuwa irin ta gargajiya ta iyaye da kakanni wadda take nesa da addini, kawai sai shirme sai duniya da sauransu. Da wuya miji ya zo ya tashi matarsa cewa tashi ki sallah, shi ya fita asuba a yi sallah asuba da shi a jam'i, kuma ya tabbatar kafin ya fita ya tashe ta ta yi. Da wuya zai kiyamul laili ya tashe ta ya tashi ki. Da wuya ya bi ta ɗakin ƴaƴansa ƴan mata ya kwankwasa musu ƙofa, ku tashi ku yi sallah, ko ɗakin ƴaƴansa samari ya kwankwasa musu, ku yi alwala gashi ina jiran ku za mu tafi sallah tare masallaci, an yi kira a salatu. Da wuya ka samu waɗanda suke haka. Saboda haka yawancin mazaje sun ƙyale tarbiyyar 'ya'yansu da matansu, sawa'un 'yan mata ko samari, a hannun akwatin talabijin, a hannun satellite, a hannun 'yan wasan kwaikwayo. Shi yasa gidaje da dama duk suka rikice suka lalace. Manzon Allah mutum ne mai yawan tausayi kuma ga mata.
Alhamdulillah, an saurari lacca mai taken "Wacece mace ta gari" daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam daga nan sashin addinin Musulunci na gidan talabijin da rediyo na Eagle, garkuwa al'umma. Sai ku biyo mu don kawo muku ci gaban laccar tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Bisalam.